Dukkan littafin. Na a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu tsora kan karatunmu na fiqhul tariqa, wadda muke gabatar da littafin Fatahur Rabbani fi ma yahtaju ilayhi al-murid Tijani, wanda muna cikin wato babi na biyu daga cikin wannan littafi, kuma shafi na 25, inda yake bayani akan wato abin da ya shafi sha'anin ziyara. Na'am, muje.
كيف وقد أخبر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي أمره بذلك؟
Yake to ta yaya wato irin bayanan da aka yi a baya mutum har zai yi inkarin wannan, bayan cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ne ya ba shi labari ya umarce shi da yin haka?
حيث قال:
Inda ya ce da shi,
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
na'am.
إذا مر أصحابك بأصحابي فليزوروا فقط، وأما غيرهم من الأولياء فلا.
Ya ce to aka ce masa idan almajiranka suka haɗu da almajiran wato suka haɗu da sahabbaina, to su ziyarce su, amma wasu daga cikin auliya'u fala, wannan aka hana, ba za su ziyarce su da niyyar neman madadi. Yawwa, saboda ne saboda shi Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu dukkanin almajirinsa kana zuwa gurinsa inda zai miƙa ka hadaran manzon Allah, nan zai tura ka. Ita ɗariƙa inda take tura mutum kenan. Yawwa, kuma shine alkuduwa, shine shugaban dukkanin auliya. Saboda haka in ka je gurinsa ka tafi gurin wani, to kamar ka ci da bayani. Kuma dai duk dai mun gabatar da bayani a gaba. Yawwa, idan mutum ya ce ko zai musun wannan, to wato ko mutum zai yi musun ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama, to wannan kuma kaga ya zo da sarranta. Dan ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, ya tabbata, kamar yadda Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, haka akwai waɗanda suka gabanin Maulana Shehu Tijjani wanda sun bayyana sun ga manzon Allah, kamar irin Imamu Suyuti ya bayyana haka, daga ya ce ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ma sama da su 70. Yana nan a cikin fatawi na saka duba. Kamar ya faɗa cewa daga cikin wanda suka ga shugaba sallallahu alaihi wasallam bayan komawa shugaba zuwa ga Allah a cikin wannan al'umma, ya faɗi shi Abul Abbas al-Mursi. Sannan Imamu Suyuti ya faɗi shi Abdul Qadir Jilani daga cikin wanda Allah ya yi musu kashafi suka sadu da shugaba sallallahu alaihi wasallama, kuma shari'a bata kore ba. Idan ka duba hadisin nan da ya zo cikin sahihaini Bukhari da Muslim cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce man ra'ani wato fil manami fa sayrani fil yaqaza, wanda ya ganni a cikin bacci tabbas zai ganni a fadaki. Malamai da yawa sun yi magana akan wannan hadisin. In ka duba abin da malamai suka faɗa, daga cikin abin da wasu suka tafi a kansa, akwai wanda suka ce wannan a zamanin shugaba ne alayhi salatu wassalam, wasu suka ce a'a wannan alƙiyama ake nufi, wasu kuma suka ce a'a haka ɗin ne, wanda ya gan shi a cikin bacci ɗin a nan duniya zai gan shi a faɗake. Kuma wanda suka faɗa haka malamai ne wanda suke ababen izina a musulunci, yadda wasu suka faɗi wancan haka wasu suka faɗi wannan. Saboda haka in kai inkarin wannan, wato ka zo da san ranka, ka keta abin da malaman musulunci wanda suke ababen duba suka faɗa. Ƙarshe ma ka ce ka ƙaryata hadisin dan abin da suka fahimta a cikin hadisin kenan. Yawwa, to saboda haka shi kuma wato inkari ana yin sa da hujja ne.
Shi yasa wato walin Zazzau shi Umar Wali yake cewa fa kana inkaruhum bi dabqin wa tab'a la hukma lahu fi shar'i. Yace masu musun wannan suna yi ne da ɗabi'a, kawai mutum zai auna hankalinsa in ya ga cewa ya kan ba zai yi ba, ko kuma saboda baya tare da suwa ne ya zai haka ta yi, sai ya karyata abin, amma ba dai ya karyata shi shar'an ba da hujja. Na'am. To mu je.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء يتشارك فيه رجل رجل هل يستويان مثلا؟
Alhamdulillah, bal aktsaruhum la ya'lamuna. Na'am, na'am, mu je.
هذا وقد بسط القول في مسألة ثانية الشكور.
Yace ma'abocin Bigiyatul Mustafidi ya shimfiɗa zance a cikin wannan.
وأن إلى سيد محمد كتابا خاصا بها.
Yace har Shehu Muhammadu Kano wato ya wallafa littafi wanda ya keɓance shi da wannan mas'alar.
سماه
Ya ambaci littafin Raf'ul Itab amman taraka ziyarata min al-ashabi.
علي بهما إن لم تقطع ما ذكر.
Yace to na hure ka ka je ka duba wa'annan littafan guda biyu idan baka nutsu daga abin da aka ambata ba.
فيهما جمع كل كلام للمتقين.
Yace domin a cikinsa akwai zamiyar wato zancen dukkanin wanda suka masu jinjinawa.
ومما تقدم يعلم الجواب عن منع الشيخ على طريقته من أخذ ورده على وجهه.
Yace to daga abin da ya gabata za a san amsar wato dalilin wato hana ahal bariqatihi da na ziyarar wasunsu daga cikin auliyahu, za a fahimci dalilin haka.
لأن هذين الشرطين يجمعهما شرط واحد وهو عدم الالتفات عن القدوة.
Yace domin wannan wato sharaɗai ne ƙwaya biyu wanda amma dukkaninsu sharaɗi ɗaya ke tattara su. Wa huwa adamul iltifata anil qudwati, shine rashin waiwaye gabarin wanda yake jagoranka. Ai akwai ma butulci a cikin wannan. Yanzu misali, yanzu ko mutum ne kake tare da shi, wani attajiri, yema alkhairi, yema wannan, ya ɗauki nauyin rayuwarka sanda kake halin cikin buƙata, yayi ma, yayi ma, yayi, lokaci ɗaya sai ya ganka ka tashi ka tafi gurin wani. Ai ko ya ce babu komai, a mutunci za a ce wani ai bai kamata ba, ko kuwa yawwa. To shi ma haka ne, wanda yake kuduwanka shi ma yi salaka na samun dukkanin alkhairai na duniya da lahira. Yawwa, ka zo kana cikin ɗan tawayenka, albarkacinsa ka samu saduwa inda ake muradi, ka zama mutumin kirki sosai. Sannan kuma sai kuma ka kaɗa kai wani wajen, ai ba ce haka ba, ka cancan ka je wajen kuma sai a faɗa, sai ruhin naka kuma sai ya ɓace. Inda ita zuciya wato wata irin yadda kaga a zahiri take lagwab lagwab, to a ma'ana ma haka zuciyar take. Yanzu yanzu nan wani abu zai faɗa cikin zuciya, ya faɗa ya lalata zuciya. Yawa, abin da kake yanzu, abin da ka gina shi shekara da shekaru 20 sama da haka ya kafa a cikin zuciyarka, in ba kai wasa ba yanzu yanzu nan wani abu ɗaɗɗas ko kai wani aboki ko wata magana yanzu nan ta za ta faɗa cikin zuciyar sai ta lalata zuciyar. Shi yasa kaga a cikin hadisi yake cewa, hadisin Nu'man dan Bashir yake cewa ita zuciyar nan idan ta gyaru dukkanin komai ya gyaru, idan ta ɓace komai ya ɓaci. Allah wahiyar qalbu. To ita haka zuciyar take. Shi yasa da'iman zaga shi wato harkar sufanci da'iman lura yake da zuciya, kula yake da zuciya, dan katta kada wani wajen inda za ta ɓace, dan tana ɓacewa kuma ita sai mutum ya rabu da Allah. Yawwa, abin da ake so zuciyar da'iman ta siki zuwa ga Allah, saboda sai zuciya ta gyaru ne za ka samu damar yin ikhlasi ma a cikin komai. Da yawa za ga mutum ga ibadar, ga sallar, ga kaza, ga kaza, amma kuma in zuciya ta ɓace babu ikhlasi, babu yi dan Allah a cikin wannan abu. To kaga kuma ana yi ne, abu gini ne ake yi amma babu foundation. Yawa, to Allah ya samu dace.
وذلك يحصل بأحد الأمرين:
Wannan kuma yana tabbatuwa ne da tsayen al'amurka guda biyu,
إما بزيارة غيره أو بأخذ ورده على وجهه.
ko kuma da ziyarar waninsa. Ziyarar fa da ake magana ba ziyarar da ka sani fa, ziyara da take wadda take a cikin istilahin su sufaye.
Wannan ake nufi. Dan kar ka ce to a yanzu ka je kai zumunci ma da ɗan uwanka ba za ka yi ba. A'a, yawwa, akwai in an ce ziyara a gurin sufaye, akwai ziyara da ake nufi a cikin istilahinsu. Na'am. Ko bi ahadhu, ko kuma da karɓar wani wuridi akan wuridinsa.
ولا حامل للمريد على فعل أحد هذين الأمرين إلا كونه غير مقتدر.
Yace to ba abin zai ɗauki muridi a bisa aikata ɗaya daga cikin waɗannan al'amurka guda biyu face kawai kasancewarsa bai isu da shi shehin nasa ba ne. Kana ganin bai isa ba ne, bai isan ma ba, shi yasa kawai ka juya ka tafi kai abin da aka hana ka. Kuma kamar yadda kullum muke faɗa, shi idan mutum ya hana abin da ba wajibi ba ne, yanzu kamar likita ne, zai iya hana ka abin da yake ba wajibi ba, abin da yake mubahi, to wannan babu zargi a kansa. Ko malamin ka ne yana ka abin da yake karkarinsa a ɗauke shi a matsayin mubahi, bai kai muƙami, wato bai kai wato matsayin a ce masa ko wajibi ba ne. Yawwa, ko kuma abu ne ma wanda fardu kifaya, babu zargi a cikin wannan. Inda an hana ka abin da yake wajibi, to wannan sai ka yi, sai a ce a'a, ba yarda da wannan ba. A cikin ɗariƙa kuwa ba inda aka hana mutum aka ce kada ya aikata wani abin wanda yake wajibi ne a gare shi shari'a. Dahir ma da ita ɗariƙa, duk abin da shari'a ta wajabta ma, to wannan dole ne kafin ka zama almajirin Shehu Tijjani sai ka rungumi wannan abin. Duk abin da shari'a ta lazamta ma. Shi yasa za ga yanzu a cikin wato in kana lazumin ka, kaga ba a yin magana. Ba a yin magana idan kana lazimi. To amma inda wani zai zo ya ma sallama, to wannan babu kuma ka iya amsa masa, assalamu alaikum wa alaikum assalam, ka ci gaba, saboda amsawar wajiba ce. Mutum ya ma sallama musulmi dole ne ka mayan masa. An fahimta? Shi kuma yin sallamar wannan a matsayin sunna ne. Yawa, to haka yake. Shi sa wato fiqhun dariƙa ɗin nan yana da kyau a fahimce shi sosai. Ka san ita kanta ma ya dariƙa take, ya irin adabun ta yake. Yawa, wanda kuma duk manyan wannan adabun suka bi, sai suka samu natijar abin da ake samu a ciki na albarka. To mafi aksari yanzu muridai, wato mutum in yi hazan ɗariƙa ba ruwansa da bibiyar wanda suke malamai a cikin ɗariƙar don su fahimci irin fiƙihun da yake cikin ɗariƙa. Ba san mecece ɗariƙa ba, ba san usuli nata ba, ba san irin adabunta ba, ba san irin sharaɗanta ba, to sai kaga ana ta yin kwamacala, wanda ya kamata ko duk muridi ya tsaya ya fahimci haka, ya dinga bibiyar manya, yana bibiyar su don ya san irin adabin da suke cikinta da irin shari'in da suke cikin ɓariƙa da irin wato abin da aka wazanta ma na dole sai ka riƙe shi tukunna ɗariƙa ta ka za ta tabbata. Yan daga ciki kaga sallah cikin jam'i dole sai ka riƙe shi za ka tabbata kai kana daga cikin almajiran Shehu Tijjani, jama'ar Shehu Ibrahim. Dole sallan nan cikin jam'i sai ka riƙe ta. Ba wai sallar ce a'a, a ita kanta yin ta ma cikin jam'i wajibi ne a kanka, an wajabta ma sai ka kula da shi tukunna. Wanda kuma in baka yin ta ko damun wannan gabaki ɗaya ma in baka yi har kawai wannan ma baka zama musulmi ba, balantana ka zama ɗan ɗariƙa. Yin ta cikin jam'i in ya zama baka yin ta cikin jam'i to baka zama almajirin Shehu Tijjani ba. In ka duba duk salsalolin ɗariƙa za ka ga haka na manya. Farko sharaɗi kula da yin ta cikin jama'a. Sai ga Shehu har da girma ya cin masa wato radiyallahu ta'ala anhu, wato baya iya fitowa, zai dole sai dai ai sallah a gida, sai dai ya kira wasu su yi jam'i a ciki, bai yadda yi shi kadai ba ko da a gida. Yawa shehun mu Shehu Aliyu Harazimi hatta a gida, yawa kuma ko a cikin halin tafiya za ka ga bai yadda yi sallah shi kadai ba. Yace ban taba gani dai yayi sallah shi shi kadai ba, taba gani ba. Yawa sosai kuwa, ya ce yayi shekara 70 bai taba rasa jam'i ba.
Na'am, da sai na'am.
وقد ذكر في الأصول المحمودية
Na'am, muje.
أن بعض المسلمين شاور شيخه في زيارة شخص من مسائل أصله.
Yace ya faɗa a cikin Al'uhudul Muhammadiyya cewa shashin muridai ya shawarci shehinsa a cikin ziyarar wanda ka cikin shehunan zamaninsa.
فقال الشيخ:
Sai ya ce da shi, na'am.
يا محمد، لا ينبغي للمريد أن يأخذ على شيخه إلا إذا علم أنه تكفيه عن جميع.
Ya ce kaiwa ne, yake ce muridin nasa, ai baya kamata ga wani muridi wato ka riƙi wani ya zame maka shehinka, jagoranka a cikin addini, illa iza alima annahu yakfihi an jami'in nasu, sai ya tabbatar cewa wannan ya ishan masa gabarin dukkanin wani, sai ya tabbatar duk abin da yake buƙata zai samu a gurinsa. Fa in kun
لا أكفيك فقيدت على من فيك.
Ya ce sai ya ce to idan na zama ni ban ishe ka ba, to ka je ka kama duk wanda zaka kama. Yawa, sai sa abin ma'ana abu ne wanda yake tabbatacce aka gina shi akan ilimi. Ita ɗariƙar Tijjaniya wallahi ba ce wanda take akan ilimi aka gina ta, da dukkanin kuma ɗariƙu na masha'iku na shehunne haka suke, an gina su ne akan ilimi, akan Ƙur'ani, akan sunnar Manzon Allah. In kaga wani abu wanda ya saba, to sai dai ko shi mabiyi ya zo da shi, amma ba asalin ita ɗariƙar ba. Da yawa za ka yi ta ganin abubuwa cikin ɗariƙu na sufaye ana farar da su, to sai dai su mabiya su farar da su, amma ba a cikin usulinsu ba. Kaga wani abu da ya saba wa shari'a, a'a. Wanda dukkanin shehunan ɗariƙar za ga wato malamai ne na musulunci da suke zamo ma marja'i. Yanzu Shehu Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala an marja'i ne a cikin malaman musulunci gabaki ɗaya, marja'i ne a mazhaba ta Hanabila, yana daga cikin kuduwa shugaba a cikin mazhabin malaman Hanabila, kuma malami ne na musulunci na duniya baki ɗaya. Haka Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Haka nan dukkanin shehunan nan in ka duba haka za gani irin su Abul Hasan Shazali, dukkanin su maraji'u ne yawa a cikin sha'anin addini. Na'am, to mu je.